أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi, 3 ga watan Zulqa'ida, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022 da 21. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da ku a yau bayan ɗaukar tsawon lokaci ba mu sadu ba, wanda wannan ya faru ne saboda matsala ta rashin lafiyata, wadda ta sa aka yanke karatun Ramadan, na kwanta a asibitin Najeriya, sa'an nan na ziyarci asibiti a Saudi Arabia. Bayan dawowata na tura bidiyo wanda nake sanar da al'ummar musulmi cewa na dawo lafiya. To na dai ci gaba da jinyar jikin, ba mu dawo karance-karancenmu waɗanda muka saba ba kowane sati saboda yanayin jikin. Ina fatar da ni da ire-irena a cikin al'ummar musulmi, Allah ya ƙara ba mu lafiya. Daga nan sai kuma maganar littafi wadda tun cikin Ramadana na gabatar da ita, cewa akwai littafi wanda yake magana akan abin da ya shafi sallar jana'iza, wadda da yawa daga cikin musulmi yau ba mu iya ba. Mukan tsayu a yi sallah a gama, sai dai ga munan tsaye kurum, amma ba mu san abin da ake karantawa ba, ba mu san abin da ake yi ba, ba mu san duniyar da ake ci ba. To littafin na kammala, an samu kuma wani ɓangare daga cikin musulmi masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun ɗauki nauyi. Sai dai har yau ƙofa buɗe take, ana iya ƙara ɗaukan nauyi domin a ƙara samar da copies. Copies ɗin ba su yawa. Littafin shine wannan. Yanzu haka yana bisa ga hanya ta a buga shi, a yaɗa shi cikin 'yan satuttukan nan, insha Allahu ta'ala littafin zai kasance shirye, zai kasance ready. Musulmi za su same shi, za su samu ahkam daban-daban waɗanda suka shafi mutuwa, wanda na tabbatar da mutane za su ji daɗin shi. Duk da yake na taƙaita matuƙar taƙaitawa domin ya kasance har waɗanda ba su da karatu za su iya ɗaukar littafin su ɗibi fa'idodi da yawa ciki. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu a kan sawaba kuma ya karɓi ayyukanmu. Sai kuma abu na gaba shine littafi na biyu wanda nake da shi, wanda littafin ya yi shekaru a hannuna. Da na so in kammala shi in mayar da shi littafi ɗaya.
To amma kuma zai yawa matuƙa, saboda yanzu haka littafin yana da kusan shafi 400. Sai na yanke shawarar in mayar da shi na farko da na biyu. Wannan shine volume 1 wanda zai fara fitowa, yana da kusan shafi 400. Littafi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda muke fatar ya za a samu al'ummar musulmi su taimaka a ɗauki nauyi, mai taro mai sisi da wanda ma ke iya zuba dukiya mai yawa. To aiki ne na Allah, kuma aiki ne na taimakon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wallahi wannan littafin kafin fitowar shi mutum kusan biyar waɗanda ba musulmi ba suka karanta shi, amma ina mai shaida muku mutum biyu daga cikinsu sun karɓi kalma, sun karɓi musulunci. Littafi ne wanda za a samu da yawan musulmi su musulunta, da yawan waɗanda ba musulmi ba su musulunta, saboda abin da ke cikin shi. Ya ƙunshi science and Islam, ya ƙunshi tun halittar duniya har zuwa duniyar ta ƙare. Akwai bayanan da na yi a wurin tafsirin na Dajjal, da bayanai na Ya'ajuj da Ma'ajuj, da bayanai waɗanda suke masu gamsarwa, waɗanda wanda bai samu tafsiri na ba na shekara 10, to duka wannan littafin ya dunkula abin da ke cikin waɗannan tafsiran. Littafi ne muhimmi wanda bani alfahari a cikin karatuna wanda yake bibiye da ni, amma na taɓa bayani cikin tafsiri na cewa wannan littafin yana cikin littattafai waɗanda a wannan zamanin wani ɗan adam bai taɓa ɗaukar alƙalami ya rubuta littafi wanda ya fi su ba. Yana cikin littattafai waɗanda suke mafi girman littattafai da aka rubuta na musulunci a cikin wannan zamanin, kuma yana ƙunshe da ilimi wanda wallahi al'umma za ta yi bayani, al'umma za ta yi ba matuƙa. Littafi ne wanda in dai aka ce maka science ne da musulunci, to ba shi da na biyu. Na rubuta shi tsawon shekaru, to kuma ga littafi yana ta batun salwanta. A shekara ta 2020, watan 2, watan Fabrairu, na ɗauka ma na rasa littafin. A Saudiya na je asibiti, bayan na kammala abin da nake, laptop ɗin na baro ta can, kuma na riga na yi boarding. Waɗannan jami'an da suke gurin suka hana ni. Na iya matuƙa ƙoƙari, na iya matuƙa ƙoƙari, na iya matuƙa ƙoƙari, suka hana ni na ɗauko wannan laptop ɗin. Dole na yi haƙuri na bar ma Allah. So na dawo gida dai, muka ɗauki wasu 'yan takardu waɗanda muke da su muka tattara, aka sake rubuta littafin. Bancin dacen yana cikin wata laptop haka kawai ta ɗauki. Muka dawo muka yi ta wahala. To ita ma wannan laptop ɗin sai gashi an manta password ɗinta, kuma gashi ta faɗi ta fashi. Wannan laptop wadda take hannuna, wanda ya sa dai muka shiga cikin wahalhalu. Ga rashin lafiya, wata ran mutum zai ji kamar zai mutu, har ma maƙaryata sukan zo su yi ƙarya su ce wane ya mutu, ai ta yaɗawa. To ina son kada rai ya yi hali ko kuma wata matsala ta shiga wannan littafi ya salwanta. Don haka nake neman al'ummar musulmi da mu jure, mu yi aiki irin nasu Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ba mu da wata makarkata, ba mu da wata hanya wadda za mu koma ta ɗaukar nauyin littafin nan in ba wannan ba. Allah ya san da muna da wata hanya da mun bi ta. Aiki ne wanda yake ɗaukar miliyoyin kuɗi saboda tarin littafin. Littafi mai shafi ɗai-ɗai-ɗai har shafi 400, shafi ɗai-ɗai-ɗai har shafi 400. Ya uwa musulmi, littafi ne da ke buƙatar kuɗi da yawa, wanda idan matsala ta taso mu Annabi, idan an lalaba kusa an ga babu mafita, Annabi yakan taka mimbari ne ya yi wa'azi: man zallazi ya quridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ya kira al'ummar musulmi Kowa ya zo ya ciyar da tashi dukiya, mai kaɗan da mai da yawa, kowa ya tattara a ciyar domin a yi ma Allah aiki. Wannan aikin rance ne muka baiwa Allah, wanda ranar biya shi kuma Allah zai lullunka ma ɗan adam linki wanda yake mai yawa, kuma rana ce wadda ɗan adam ya fi buƙatar wannan abin. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan littafi ne muhimmi. Na san mun samu, ni a hannuna tsakanin gurin tafsir da nan gida waɗanda ake zo mini da su, waɗanda sun saurari karatu, mun samu sama ga mutum 107, muna da list, waɗanda suka musulunta, suka bar addinin Christianity suka dawo addinin Musulunci. To ina da tabbaci wannan littafi idan ya shiga hannun al'umma, aka samu waɗanda ba musulmi ba suka karanta shi, lamba ta waɗanda za su musulunta sai ta lunka wannan lambar. Sa'an waɗanda suke cikin musulunci, waɗanda za su ƙara samun imani, sai sun ƙara yawa matuƙa. Sa'an nan malamai waɗanda za su shiga ciki su ɗibi bayani mai amfani su ƙara karantar da mutane, ya za a sa'a a ƙara saita malamai zuwa ga abin da al'umma ta fi buƙata a yau. To lambar malaman za ta yi yawa kuma al'umma za ta amfana da yawa. Wannan littafin wallahi littafi ne mai amfani. Ba don tare amfanin shi ba, da a cikin yanayin da nake ciki ban ɗauko shi na yi nufin ya zamanto a wallafa shi ba. Waɗanda suke da buƙatar su taimaka, akwai account number wadda za a rubuta a kan screen wadda za su turo kuɗin. Account number ita ce 0736223634, 0736223634, 0736223634 a bankin Access Bank, wanda account yana ɗauke da sunana. Na yi amfani da wannan account ne gabanin mu samu namu na corporate affairs, wanda har yanzu ba mu samu ba, saboda sanin cewa wanda duk ya aminta da ya jingina addini ne ga karantarwa ta ba zai kyamaci ya, wanda wannan yana daga cikin hujjar da aka ɗauka wajen shugabantar da Abubakar As-Siddiqul Akbar akan al'umma. Ita ce kuma hujjar da 'yan Shi'a ba su gamsu da ita ba, su yi amfani da ita ba. Don haka duk ɗan ahalin sunna na tabbatar da cewa wannan hujja ce mai ƙarfi a gurin shi, wanda duk ka yarda da shi ga addininka, to babu abin da zai hana ka yarda da shi ga duniyarka. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon taimakawa. Amma wannan littafi ne mai matuƙar amfani, wanda ya sa nashi jari a ciki, to ya sa jari a cikin babban aiki, a cikin wani muhimmin aiki da aka yi ma musulunci. Ni dai zan iya cewa a rayuwata, idan aka ce wani aiki da na taɓa yi dunƙule na musulunci mai girma mai amfani, to babu kamar wannan littafin. Ban taɓa yin wani aiki wanda ya kai girman wannan littafin ba. Wani dunƙulallen aiki na musulunci wanda zan cewa gashi wanda ya kai girman wannan littafin, wanda al'umma za ta amfani da shi, wanda ko na mutu na bashi, wanda idan na mutu na bashi za a iya cewa shi ne mafi girma, to ban taɓa aikin da ya kai girman wannan ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai ku yi tururuwa, ku iya ƙoƙarinku. Mun san mun nemi taimakon sayan kyamara, ko mun sai kyamarar da ita ce muke amfani yanzu haka. Kami wannan lokacin ko ba mu zama muna neman taimako gare ku na sayan abubuwa ba, mukan yi ƙoƙari tsakaninmu mu sayi abin da ya buwaye mu, kuma ɗaiɗaikunku ta hanyar magana ta baki ya zan mu yi magana a sayi. To a wannan lokacin kuma wannan aiki ne da ke cin kuɗi waɗanda suke masu matuƙar yawa. Gashi ba ni da isasshiyar lafiya, Balle in ɗauki mafi girma, mafi tsoka daga cikin wannan aikin. Don haka uwa musulmi, sai a yi ƙoƙari a taimaka. Wanda ya taimaki addinin Allah, tabbas ya taimaki kai ne, kuma ainihin kiyama zai tashi cikin jeren giyan masu taimakon addinin Allah, su as-Siddiqul Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib. Ya Allah, ka tayar da mu tare da su a gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.